سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. وبعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, da farko, kamar yadda aka gani kuma kila ake iya ji, mun haɗu a nan ne don tunatar da kawukanmu dangane da wannan saƙo na Allah Ta'ala da ya aiko manzansa da shi, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma wannan umarni ne na Allah Ta'ala: wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, lallai tunatarwa tana amfanin mumini. Da wannan nake cewa ita wannan ayar da ayoyin da suka yi kama da ita suna matsayin ma'aunai wanda mutum zai iya fahimtar waye shi. Tunda Allah Ta'ala ya yi alkawari cewa a tunatarwa tana amfanin mumini, to ka ɗauka cewa Allah Ta'ala ya yi alkawari wa mumini ne in dai aka tunatar da shi saƙonsa ya ji, to zai amfana. Wani ba mumini ne ba lalle ne ya zama ya ji kuma ya amfana ba. Hasali ma wani zai ji kuma ya faɗa da abin da ya ji din, ba za ka iya cewa da shi mumini ba. In ka ga an tunatar da kai saƙon Allah sai ka ji, sai ka amfana, to waye kai? Mumini. Amma in aka tunatar da mutum saƙon Allah ya ji sai bai amfana ba, shi ma mumini ne? Na musulmi ne, amma ba mumini ba, ko ba lura ba? Don musulmi daban, mumini daban. Kowane mumini musulmi ne, amma ba duk cikin musulmi ne mumini ba. Kamar yadda muka sani cewa Allah Ta'ala ya aiko manzanni 313. Kaga duk cikinsu annabawa ne kuma mursulai. Amma akwai annabawa da yawa waɗanda su ba manzanni ba ne. Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. To haka, haka wannan. To hasali ma za ka ga wani shi ba wai ya je ya ƙi amfanuwa ba, za a yi rigima da shi ne. Me yasa za a ce masa Allah ya ce, annabi ya ce, sai ka ce masa mumini? In muka duba da yawan waɗanda ake ta fama da su a harkan addinin nan, cewa ga fa abin da Allah Ta'ala halicce mu don shi, mu zo mu yi, mu bar abin da ba ya kage halitta mu don shi ba ne. To sai ya zama da su ake rigima, an takura masu, an hana su su sheƙe ayansu, an gaya musu abin da ba shi suke buƙatar su ji ba, sai ka ce musu mumine? To abin da ke cewa shine ita ayin tana matsayin ma'auni ne wanda mutum zai auna imaninsa da Allah ko rashin imaninsa da Allah Ta'ala. Wannan wani abu ne da za a iya gane shi a fili. Sannan wani abu na biyu, sau da yawa idan aka saka kaya na tunatarwa kamar irin haka ɗin nan, aka sa kujeri wala Allah da sifiku, wani miƙe aka bashi abin magana zai magana. To al'ummar musulmi, abin takaici, waɗanda suke shige da fice, wasu irin tunanuka ne suke zo masu. Wani wala Allah ya ga taro ya ce, to su waye can? Kile ce yan kaza ne, tunda an yi wa mutane sunannaki daban-daban, wanda mu mun sha mu faɗa da daɗewa cewa waɗannan sunannaki ɗin suna fitowa daga bakunan maƙiyanmu ne. Saboda in aka ce ɗan kaza, ɗan kaza, to ɗan kaza in ya zo wucewa ya ji ana tunatar da saƙon mahaliccinsa, maimakon tunanin da ya kamata ya zo masa shine Allah Ta'ala da ya ƙage halittarsa saboda bautansa, to gashi can ana tunatarwa dangane da saƙon da ya aika manzansa da shi ya zuwa gare shi, bari ya tsaya ya ji. Sai ya zama wani tunani saɓanin wannan ne ke zo masa, shine ƙila wala Allah ga shi ɗan kaza ne, wannan kuma mai magana ɗan kaza ne, sai ga baya da bukatan ya tsaya ya saurara saboda ɗan kaza ne. To duk an bi mutane an sassaka masa sunanaki daban-daban, wanda mu ba mu yarda da wa'annan sunannakin ba. Wani abu ne sananne a al'umman nan. Yan uwa musulmi, almajiran Said Zakzaki hafizahullah, su ba su da ɓangare, kowa nasu ne, ko ba lura ba? Wannan shine tarbiyyar da muka samu daga jagoran shari'a. Ba wani mutum wanda yake sunansa musulmi ne shi wanda ba namu ba ne, kuma ba mu yadda cewa mu nasa ba ne. Duk wanda ke itirafi da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama dan uwanmu ne, kuma ba mu da wani yashi. Hasali ma in muka karanci littafin Allah Alqur'ani, abin da ke karantar da mu shine dan uwan musulunci shine dan uwa, ba dan uwan jini ba.
Ko ba lura ba? Domin ɗan uwan musulunci, inda gaske musuluncin ne ake yi, kuma yan uwantakar ta musulunci ce, to mu kalli yadda Qur'ani da hadisai suka ije mu. Manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk cikin musulmin duniya tamkar jikin mutum ɗaya ne. Idan aka ce ga wani mutum ya tsaya, inda za ka zo ka ɗan so ka ɗan taɓa babban yatsansa na ƙafa, zai ji ko ba zai ji ba? Zai ji. In ka taɓa ƙwabarinsa zai ji, in ka taɓa gwiwansa zai ji, in ka taɓa bayansa zai ji. Inda za ka ɗan cire wani gashi ƙwara ɗaya daga gashin kansa zai ji, saboda me? Duk jikinsa ne. Me wannan yake nufi? Kamar yadda mutum da gangan jikinsa duk inda ka taɓa zai ji saboda jikinsa ne, to haka aka ije duk cikin musulmin duniya. Abinda duk ya taɓa musulmi ƙwara ɗaya, ko a ina yake, komai nisan inda yake, to an taɓa ka ne. Wannan musulmi yana Amerika ne, yana Ingila ne, yana Saudi ne, yana Iraki ne, yana Iran ne, in dai sunan shi musulmi ne shi aka taɓa shi, kai kana Nigeria a matsayinka na musulmi, an taɓa ka ne. Kuma wannan shine musuluncin na haƙiƙa. Ba ka ji cewa wanda aka taɓa ba garin ba yana garin ku ba ne, ko ba yana gidan ku ba ne. Kamar wani karin magana da Bahaushe kan yi, kalmar dai ta yi muni, wanda kuma magana gaskiya in ka kalli irin waɗannan karurrukan maganganu na malam Bahaushe, to abin tattarawa ne a zuwa su a kwandon shara, saboda ba su dace da addini ba. Misali, kamar inda yake cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to maimakon ya ce a taro a kashe, sai shi ya ce ka shafa mana ka ruwa. Ba haka yake cewa ba? Me yake nufi a nan? Bai damu da abin da ya shafi ɗan uwansa ba. Maimakon a taro a kashe, sai ce me? Kai shafa mana ka ruwa, wato kada wutan ta zo a naka. Wannan maganan ta yi? Ba ta yi ba. Ko ka ji ya ce da garin wasu gwara garinku, da garinku gwara gidanku, sai ce da gidanku ma gwara gare ka. Kaga har a gidan nasu ma ya yi wariya, ko ba lura ba? Abin da yake so ya a samu a gidan nasu, to da son samun sa ne, to ko babansa abin ya zo ba zai so ya same shi ba na alheri, zai so shi ya samu. Kaga shi ma wannan bai ba, ko ba lura ba? Manzo Allah na cewa imanin ɗayan ku baya tabbata har sai ya so wa ɗan uwansa musulmi ga duk cikin abin da yake so wa kansa, yake ƙi wa ɗan uwansa musulmi abin da yake ƙi wa kansa. Wannan shine gaskiyan addini na haƙiƙa. Ba wai in alkhairi ne kar ya samu kowa ya same ka ne, in sharri ne kuma duk wanda zai sama ya sama, babu ruwanka. An saba wa musulunci a nan. Irin dai maganganu ga sunan da yawan gaske. Ko ya ce so so ne, amma sai ce son kai wai yafi. Ko so so ne, amma wai son kai yafi. To mu a gurinmu, kamar yadda jagoran shari'a yake gaya mana, ya ce mu a gurinmu so so ne, amma son ɗan uwa yafi. Kai musulmi ne, eh, to abin da kake so kanka ma za ka iya haƙura da shi ya sami wani ɗan uwanka musulmi. Abin da kake kiwa kanka za ka iya jure masa ya same ka domin ya zama kar ya samu ɗan uwanka musulmi. Wannan kuma ita ce karantarwar gidan Annabi. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ya zama za su zaɓa wa kawukansu. Kamar wata rana an ce wani mutum ya zo yana neman taimako fadar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai ya zama har Annabi yake cewa wane ne zai biya buƙatar wannan mulamince masa da aljanna? Sai kowa ya shiru, ya duba nan, ya duba nan, sai ce ina Ali? Aka ce ba ne, ce a nemo shi. Ya ce sai ce ma wannan mutum ya maimaita abin da ya faɗa, sake maimaitawa. Sai ce to ya Rasulullah, a bani shi mu tafi. Sai ya shiga gaba yana bin sa, ya jagorance shi har ya zuwa gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Da ta fito ya ce ya maimaita abin da ya faɗa, ya sake maimaitawa. Ya ce ne shi mabacci ne, wato ana bin sa bashi, yana da bukatan a taimake shi biya bashi, kuma mayunwaci ne, yana da bukatan abin da zai ci har da nama, Kuma ga shi dai a tsaraice, wato suturarsa ba wadda ta dace da shi ba ne, yana buƙata a suturtar da shi. To sai ta miƙa hannunta mai daraja, sai ta ɗauko bozu agalemi wanda Imam Hassan da Imam Hussein suke bacci a kai. Sai ta ce masa, gashi Allah biya ma bukatan ka. Sai ce, ban rena ba ya ke yar manzon Allah, wanda ke jin yunwa an ba shi buzu ko agalemi, ya ce ya zan yi da shi? Sai ta sa hannayenta guda biyu masu daraja, tana ɗaure da sarka wadda aka bata daga samu ɗin Khaibar, sai ta cire sai ta bashi, ta ce in wannan Allah biya ba bukatan ka da ita. Sai suka koma gurin manzon Allah. Imam Ali alayhi salam yana zuwa gurin manzon Allah, sai shi wannan mutum ya ce ma manzon Allah, gashi in ji Fatima yar manzon Allah ta bani, har sai da hawaye suka kwararo a idansa. To sai wani miƙe ne ya ce, ya Rasulullah, kai min izini in fanshi sarkar nan. Sai ya ce, ai aljannu da mutane na duk duniya da za su yi musharaka akan sarkar nan, to Allah alƙawarin ba zai azabtar da su ba. To sai ce masa, zo mu je. Sai suka je gidansa, sai ya ce, me kake buƙata? Sai maimaita. Sai ba shi waina ta sha'ir da nama, ya ce ya ƙoshi. Ya ɗauki Burdatul Yamani, sutura ta alfahari a wannan zamani ɗin, ya bashi. Ya ɗauki dirhamomin da ake bin sa bashi ya bashi. Ya ɗauki taguwa ta hawa, ya ci ga wannan ka ƙara. Sai karɓi sarkar. Da ya karɓi sarkar, sai samu emblem, sai ya sa ciki, sai fesa turare, sai samu wani bawa daga cikin bayinsa, sai bashi sarkan, ya ce kai wa manzon Allah, an bashi, kuma sarkan ma shi ma bawan an ba manzon Allah. Ya zo ya samu manzon Allah, ce gashi Fatima yar manzon Allah ta ce a kawo ma, kuma ni ma an baka. Sai ce to ka je ka kai wa Fatima, an bata sarkar, kuma ita ma kai an baka ita. Ya je gidan ya yi sallama, ta fito, ya ce ga sarka aka ce na kawo maki, ni ma an baki. Ta ce kai bawa ne? Ya ce eh. Sai ta ce to an yantar da kai. Sai ya yi dariya. Ta ce me kake wa dariya ne? Sai ce yana dariya ne akan girman wannan sarkat, ta ciyar da mayunwaci, ta suturtar da wanda yake tsirara, ta biya wanda ake bi bashi, ta azurtar da fakiri, kuma ta koma hannun mai ita. Wannan dangane da Sayyida Zahra kenan. Kuma kalli abin da Imam Ali, wanda lokacin da Sayyida Zahra salamullah alaiha tana da ɗan abincin da suka ijiye suna ci, sai ta lura cewa to yanzu wani abinci ya rage kwano ɗaya ne. Ina muku misali da kwano ɗaya saboda shi muka fi sani. Sai ta ga in aka yi musharaka wajen cin wannan abincin, in aka dafa ba zai kai wani lokaci ba. Sai ta raba shi uku ko, sai ta ɗauki rabi, kashi ɗaya ta dafa, sai ta ba mijinta ya ci da 'ya'yanta, sai ta sha ruwa, ta je ta kwanta. Gobe ta sake ɗaukar kashi ɗaya, ta sake dahewa mijinta da 'ya'yanta, ta ba su suka ci, ta sake shan ruwa ta kwanta. Jibi ma haka, kwana uku tana shan ruwa, tana ba mijinta da 'ya'yanta suna ci. Ranar na huɗu Imam Ali ya shigo cikin gida, bai ga alaman wani abu ba a gida. Sai ce, Fatima kam yau ba wani abu ne? Sai ta ce, ai a kwanan nan uku da kake gani kuna cin abinci, na zaɓe ku ne birbishin kaina, nakan dafa muku ne ni na sha ruwa na kwanta don kada ya saurin karewa. Sai ce, haba Fatima, baki gaya mun ba, na je na nemi korance ne na so mana abinci. Sai ta ce, ina jin kunyan Allah in ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Ku kalli abin da Sayyida Zahra ta yi a nan. Sai ya fita, da ya je sai ya nemi rancen dirhami, yana kan hanyar ya zo ya je nemo abinci, sai ya haɗu da wani ɗan uwa. Ina cewa ɗan uwa ne don mu fahimta. Ana ce masa Miqdad ibn Aswad. Cikin wani yanayi sai Amirul Mu'minin sai ce, ya kai ɗan uwa, ya na ganka cikin wani yanayi? Sai ce, ya Amirul Mu'minina, kar ka binciki halin da nake ciki. Sai ce, ai ba zai mun daɗi ka ɓoye min yanayin ka ba.
Sai ce kwana 3 yau gidana ba a ɗora girki ba, yara suna kuka, ƙasa ta kasa ɗaukar nauyi na. Na fito na nemi ɗan abin da zan samu in ce in kai musu. Yana faɗin wannan maganar sai hawaye suka kwararo idan Imam Ali. Yanzu shi ya manta da taso matsalar, yanzu ta ɗan uwa ake yi. Sai ce abin da ya kawo ka nan shi ya kawo ni. Ga dirhamin nan, na je yanzu nan na ranto don na saya wa Fatima abinci, kwananta 3 tana shan ruwa tana kwanta. Amma tun da haka ne, mun zaɓe ku ne birbishin kawo kanmu, in dirhamin ka saya wa iyalinka abinci. Kun ji abin da Imam Ali yana sai wuce masallacin Annabi. An yi sallah an gama, maza Allah ya taso sai biyo ta kusa da shi, sai sa kafansa sai dan taba shi ya wuce, irin ina so in ganka waje. Da ya bi shi suka je wajen masallaci, sai maza Allah ya juyo ya kalli Imam Ali, sai ke ce masa, baban Hassan, gidanku ba wani abu da za mu je mu ci? Sai ya shiru, ya ce inda akwai mu je, in babu ka faɗa. Sai ce mu je. Ƙaryan babu a wannan gidan ba ta isa ba ne, ba a nan gidan ba. Sun je sai da Zahara tana mihrab ɗinta kwance, gurin da take gana da ubangijinta, ciki ba komai. Sai ta ji sallaman mahaifinta, ta taso da ƙyar, yana ‘yata mun zo ku ciyar da mu. Juya wanda take ta nuna mar tukunya da aka rufe da kwano kwana 3 ba a ɗora mata komai ba, don ta yi mai bayani. Sai manzo Allah ya hango tururin tukunya yana dukan marfin, hayaƙi na fita. Kafin ta yi bayani sai manzo Allah ya je wajen, yana tafiya sai ya ɗaga marufin, sai ga tukunyan shaƙe da gurasa da nama. Sai sa hannunsa mai albarka sai ɗan taɓa ya lasa, ce marabina da abinci mai daɗi irin wannan tun daga aljanna. Imam Ali ya je yana ta ƙoƙarin ya samu abin da ya kawo gida, matarsa kwana 3 babu abinci. Sai ga juya wanda yake ya kalle ta sai ce, Fatima, anna laki haza, wannan daga ina? Sai ta ce, huwa min indallah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. To sai manzon Allah ya ce, baban Hassan, dirhamin da ka bayar ne aka canja maka da abincin aljanna, zo mu ci. To wannan akwai darasi guda biyu. Na farko, ɓangaren Sayyida Zahra, ƙauna da soyayya da tausayin juna, su suka fassara wannan waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. A ce mace da mijinta ta kwana 3 tana yi mai girki don kar abincin ya ƙare da wuri, tana bashi yana ci, ita tana shan ruwa tana kwantawa. Wannan sai su Sayyida Zahra. An lura da wannan? Sannan a lura ba yanzu ba ina cewa ne sister ta dafa wa brother abinci ta sha ruwa ba ne. Ba haka nake cewa ba. Wani aikin sai su Sayyida Zahra. Amma alal aƙalla akwai abin da idan aka yi to an yi koyi. Ranar da ije ya samo ya kawo a ci, ranar da ije kasuwa ta riƙe ba a samu ba, ba a da damuwa. Har ma in ta ga cewa yana cikin damuwa, za ta iya tambaye shi, da gidanmu me ke faruwa ne? Na ga fuskan a yaƙuni. Ce wallahi na je na bubbuga kasuwa ta tsaya, ba wani abu da na dan samu na zo da shi. Buɗe bakin da sai ta ce, ah, sai ka damu kanka, jiya ba ka kawo mun ci ba, to dan yau ba a samu sai ka damu, kar ka damu, Allah ya kawo mana gobe. Ai an taimaka ko, tunda ba a ce baka isa ba, ko ba lura ba. Wannan ɓangaren mata da miji kenan. Sannan ku kalli irin abin da Imam Ali, kwana 3 iyalinka ba su ci ba, ka je ka neman rance, kana kan hanyar sayar abinci ka kai mata, sai ka haɗu da wani ɗan uwa cikin yanayi na buƙata, ka ɗauke wannan abun ka ba wannan ɗan uwan, kai ka haƙura. Ba su suka fassara wannan aya ba? Wa yu'siruna anfusahum walau kana bihim, su suka fassara wannan aya. Saboda haka kaga magana so so ne son kai yafi ba gaskiya ba ne. A addinin mu so so ne, amma son ɗan uwa yafi. In muka kalli waccan ayar wadda Allah ta'ala ke magana akan mabiyan Imam Ali, ashidda'u alal kufar ruhama'u bainahum, masu tsanantawa ga kafirai amma masu jin kan tsakaninsu. Malamai sun fassara ayar nan da fassarori daban-daban. An ce wannan ayar tamkar in za a samu musulmi 1000, To inda za a ɗauki abinci sai a je a kai ma wani yana gidansa kwance, yana da buƙata fa bai ci ba. Yanzu ƙoƙarinsa shine wanda ya kawo mar abincin ya tafi. Yana tafiya zai rufe kwanan a yanda yake, ko lasa miya ba zai yi ba, zai ɗauka ya zagaya, shi ma ya samu wani musulmi ɗan uwansa, ya ƙwanƙwasa mar ɗaki ya buɗe, ya ce ga wani abu na kawo. To ni na riga na ƙoshi, an ɗan kawo mashi, na ce kana da buƙata, bari in kawo maka kai. Shi fa yana da buƙata, shi ma ƙoƙarin da yake wancan ya tafi, shi ma ya zagaya da kwanan ya je ya samu wani musulmin. An dinga zagaye da kwanan nan har a zagaye mutum 1000 ba wanda ya ci saboda tausayin junansu. Muna yin haka? Muna yin wannan? To kuma da bukatan yi, da bukatan ɗabbaka wannan. Kun gane ai, wannan shi ne wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kana da buƙata amma ka ɗauka ka ba ɗan uwanka. To abin da ke cewa a nan shine rashin ɗabbaka saƙon nan na Allah ta'ala da muke tunatar da junanmu kamar yadda Allah ya umarni, shi ya haifar da kasantuwanmu cikin duk musibin da muka samu kawo. Son rai da son zuciya da hasada da gaba da juna da ƙin juna, wanda kuma wannan daga maƙiyanmu ne, su suka asa samar da wannan, su suka samar mana da wannan musiba har ta kai ga sunan nakin nan da nake magana, a ce ɗan kaza ɗan kaza. Mu kalli kawo kanmu, gari wanda ya kamata a ce masallacin jama'a kwara ɗaya ne, sai ka samu masallacin jama'a sama da 30. Inda mutane za su dawo hayyacinsu su ɗoro akan abin da shari'a ta zo da shi na haɗuwa wadda za ta amfanar da su, to za ka samu kaman garin nan na Lafiya a ce masallacin juma'a kwara ɗaya ne, ai idi ce duk a haɗu. Akwai wani abu da ke faruwa idan ana sanyi, in mutane suka cika ɗaki, wannan sanyin zai zauna wajen zafi. Me ya haifar da wannan zafi? Numfashin mutanen da suka haɗu a wajen. To amfanin haɗuwa guri ɗaya, in muka haɗu, na fitar da numfashi na, ka fitar da naka, wancan ya fitar da nashi, to shi ne sai ya zama an haɗa shi an cakuɗa, sai a sake yayyanka shi ya sake shigowa tsakankaninmu, na shaƙa ka shaƙa, wancan ya shaƙa. Wannan ke ƙara danƙon zumunci da ƙaunar juna tsakanin al'ummar musulmi. Shi yasa da Yahudu suka lura da wannan, suka gane haɗari ne a wajensu, don haɗin kan musulmi da son juna to haɗari ne a wajensu, sai suka raba kawo kawo. Sai ya zama ba ma masallacin juma'a ba, har irin masallacin nan na hamsu salawat ga sunan barkatai zabar gado, har ma ta kai ga ɗan mutum je ɗan gina gidansa, shi ma sai ɗan ware wani ɗan fili, sai ɗai wani ƙwambero da sunan masallaci, shi da wanda suke bahaushe ke ce ma Allah ga naka. An lura da wannan? To idan a ce masallacin hamsa salawat a anguwa ɗaya ne, a azahar mun haɗu, a la'asar mun haɗu, magariba mun haɗu, isha'i mun haɗu, asuba mun haɗu, muna ta kallon juna a tsakankanin waɗannan sallola ɗin. Da Allah idan wani bai kwanta gida bai da lafiya, aka yi asuba ba a gan shi ba, azahar ba a gan shi ba, la'asar ba a gan shi ba, wani tunani zai zo wa mutane? Ba mu ga wani ba ko? Yanzu mai haukansu shine zuwa bincike me ke faruwa ne, kila su tarar da shi gida bayan da lafiya, yana buƙatar taimako, su taimake shi. To sai aka yayyanka mu masallatai ga sanin zubar gada a anguwa ɗaya, sai ka yi wata ɗaya ba ku haɗu da mutum ba. Wancan yana masallacin ƙofar gidansa, wancan yana wancan, wancan yana wancan. Sai rashin lafiya ta kawo mutum ya kwanta har ya rame, baka gan shi ba. Kila sai ya sha magani ya fara samun sauƙi ya fito, yana tafiya iska na ɗauka, kana kallon sa, kuna anguwa ɗaya, suka ce a wani lafiya? Ci ai ban da lafiya yau tsawon kwana kaza. Ai ban sani ba. To ya za a yi ka sani an raba ka da shi? Wannan ina magana abubuwan da ya kamata ya zama su ne muke wannan, amma duk an zo an tarwatsa mu, an so an tarwatsa mu, sai ya zama taron mu, sai ya zama taron tsintsiya babu shara, kamar yadda muke rayuwa dai a ƙasar nan a halin yanzu da ake cewa majority Nigeria musulmi ne. Sama da shekara 25 ko 30 ana cewa kashi 70% a ƙasar nan musulmi ne. Amma abin mamaki, kai nazari mana, ba ƙasar da ruwan sama ya fi tsada a kan shekar da jininsu irin jinin musulmi. Jinin musulmi ya fi ruwan sama arha. Ina yawan me amfaninsa?
Amfani. Kalla me ke faruwa yanzu: kaskanci da walakanci da tozarci irin wanda al'ummar musulmi ƙasar nan suke dakonsa. Ba ku da yanci, an mayar da ku bayi, an tsaraitar da ku, kuna fama da tsumma, an talautar da ku, kuna faman fafatakan neman abin da kuka ci ta kowace hanya. An jefa muku firgici da tsoro da tashin hankali, ba ku da aminci. Ana innal izzata lillahi wa lirrasuli wa lil mu'minina. Yau ga musulmi na dankon kaskanci. Me ya kawo? To, abin da nake so in ce mana anan shine, duk wasu rabe-rabe da sunannaki da ake yaba mana, kada mu yi la'akari da wannan. Kun ga nan ɗinnan da ake ta kiran mu da sunannaki daban-daban, har ta kai ga an ambace mu da sunan da mutane sukan ji kyamar haɗuwa da mu saboda wannan sunan, saboda abin da suke ce mana wai 'yan Shi'a. Ko mu ba mu muka kira kawo kamar 'yan Shi'a ba, an saka mana ne, an saka mana ne, mutane ne suka saka mana. Illa iyaka kawai da muka duba muka ga sunan bai da aibu, suna ne ma na wanda duk ya kai agun Allah shi ke samunsa, sai muka ce mun yadda. Da wani suna ne mai muni aka kira mu da shi, to kila wala Allah mu yi ta rigima da mutane mu ce ba mu yadda da wannan. Ko ma dai tunda muna da aiki ba za mu kula su ba, za mu ci gaba da aikin mu ne. Balantana wannan kalma ta Shi'a wanda da ita ake ruɗan mutane, wanda in aka ce mutane yan Shi'a ne, to abin da zai fara zo wa mutum kwakwalwarsa shine masu zagin sahabbai, ko ba abin da zai fara zo mutane cikin kwakwalwarsu kenan ba? To mu kuma ta janibin mu da muka zo muka ce to ai shi wannan sunan, sai muka ga mutum na farko da Allah ya fara kira da wannan suna a Qur'ani shine baban annabawa, Annabi Ibrahim. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Daga yan shi'ansa akwai Annabi Ibrahim. Wuce Annabi Ibrahim dan shi'an wani, dan shi'an wani ne. Me ma'anan shi'a? Shayya a mutum, raka shi inda ya ɗauke kafa ka saka taka a gurin wanda kake kwaikwayon abin da shi ne, ka zama dan shi'ansa, mataimakinsa ko kuma wanda ya raka shi. Shine Alfazazi yake cewa ushayyi'uhu hirsan ala an akunahu. Sai muka ga to ai Annabi Nuhu ma yana da yan shi'a, haza min shi'atihi wa haza min aduwi a Qur'ani. Shi to ga annabin Allah ma na da yan shi'a. Sai muka duba cikin tafasir din malaman nan, malaman kuma na Shi'a da Sunna, sai suka fassara khairul bariya a Suratul Qayyama, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Khairul bariya yana nufin fiyayyun halitta, fiyayyun halitta. Sai muka ga duk sun yadda sun rubuta a ƙarƙashin tafasir ɗinsu cewa manzon Allah ya kalli Imam Ali ya ce waɗannan khairul bariya ɗin, fiyayyun halitta, wallahi hum anta wa shi'atuka ya Ali, kai ne da 'yan shi'anka. Anta wa hum ta'ti yawmil qiyamati radina mardiyin. Malaman sunna, sai ga wani babban malami a Sunna wal Jama'a mai littafin Kanzul Ummal, Almuttaqi Hindi, shi ma fassara ayat shajaratu tayyiba. Shajaratu tayyiba wato itace mai albarka, tsarkakakkiya. Sai manzo Allah ce ana shajaratun, ni ne itaciyar, wa Aliyu liqa'uha, Ali ne jikin icen, wa Fatima far'uha, Fatima ce rassan icen, Hasan wa Husaini samaratuha, Hasan da Husaini ne ƴaƴan marmarin icen. Sai ce wa shi'atuna auraqaha, ƴan shi'an mu ne ganyen icen. Wannan daga bakin manzon Allah, wa shi'atuna auraqaha. Ashe muna cewa waye buga wa shi'a stamp da hannunsa? Manzon Allah. Duk da wasu sai ta kirkire kirkire a rubuce rubucensu da ke gabansu cewa wai dan shi'a wani mutum ne, dan shi'a na farko wani mutum ne wai ba musulmi, wai ba Yahudi, shi ya zo da shi'a, wai ana ce mai wai Abdullahi bin Saba. Na ce to ka je ka karanta tarihin addini, shi wannan mutum Abdullahi bin Saba ma ba a yi shi ba, babu shi kwata-kwata a duniya, Allah bai yi shi ba. Yana daga cikin sahabban da aka kirkiro. Akwai sahabi 150 don na ƙarya, babu su, kuma duk suna na rubuce masadir daga littattafan sunna, kuma duk an ce sun ji daga annabi, amma babu, ba a yi su ba. Abin da ke so in ce mana anan shine an saka mana sunan ne sai muka karɓa. In dai shi abin Ali ne da 'ya'yan gidansa, to wa kake so abi kuma? Wa kake so abi? Da akwai gidan da ya kai gidan su Ali? Akwai mutanen da suka kai mutanen gidan su Ali? Babu. Shine gidan da tun da Allah ya yi duniya bai yi gida irinsa ba, kuma har ya tashi duniya ba zai yi gida irinsa ba. Shine gidan da gidan kowa ƙarya ne, shine gidan gaskiya. In ka je wani gida kaga gaskiya, to ya ɗoso na gaskiya ne daga can gidan.
Duk gidan da bai doso na komai daga wannan gidan ba, babu komai a cikinsa banda ƙarya. Shine gidan annabta, gidan da Allah ke ijiye saƙonsa, gidan da mala'iku suke shiga da fice, waɗannan su shiga, waɗannan su fita, gidan da duk duniya ba shiryayye sai wanda ya bi 'yan gidan, duk duniya ba halakakke sai wanda ya saba wa 'yan gidan, gidan da ake gane ɗan halat da san 'yan gidan, ake gane ɗan zina da ƙin 'yan gidan, gidan da ake gane mumini da son 'yan gidan, ake gane manafiki da ƙin 'yan gidan, gidan da alkhairin duniya a gidan yake, duk alkhairin lahira a gidan yake, gidan da shugabanci duniyan nan na 'yan gidan ne, shugabanci a lahira na 'yan gidan ne. Gidan su Batula Malam, Zakiya, Munira, Mansura, Faƙida, Kafila, Sa'ida, Radiyatan, Mardiya, wacce take da uba da duk duniya babu mai uba irin nata, take da miji da duk duniya ba mai miji irin nata, take da 'ya'yan da ta tsere wa uban kowa da 'ya'ya, ita ko baya ita duniya da lahira. Babanta ne Sayyidul Mursalina, mijinta ne Amirul Mu'minina, 'ya'yanta sayyidai shababu ahlul janna, ita sayyidatu nisa'il alamina. Me ya rage? Babanta shugaban manzanni, mijinta shugaban mu'minai, 'ya'yanta shugabannin 'yan aljanna, ita shugaban matan duniya da lahira. Akwai yasu? To in ka sake wa'annan ka kama suwa? Kuma duk rigimar da ka ji maƙiyanmu suna yi da mu, a kama, a ɗaure, a zaga, a aibantar, a canja mana suna, a kashe, a ɗaure, a raba wa malamai su malam an baki buɗe kuɗi na koko da ƙosai su yi taɓata mu a masallatai da bakin titi. Ba matsala ƙwara ɗaya da ke tsakaninmu da su illa wannan matsalar mun riƙe gidan annabi, shine kawai laifinmu. Babu wani abu, wannan ne kawai shine matsalar. Wai sai mun bar gidan. Na taɓa gaya muku wata rana akwai wani ɗan uwa yana da abokinsa suna harkoki tare. Sai shi wannan abokin ɗan uwan, almajirin malam Zakzaki, sai shi wannan mutumin sai ke cewa, wai ni kan wani ina so in tambaye ka, me yasa mutane ba su tsani kowa ba sai ku? Ba a zage kowa, ga mutane iri daban-daban, kowa na abin da ya ga dama, har ma waɗanda ba musulmai ba, amma an ƙyale kowa, kawai ku ake tsangwama, ake wa hujumi, a ɗaure ku, a yi maku kaza, a yi maku kaza. Sai ɗan uwan yayi dariya, ya ce ba mu suke ƙi ba, suna ƙin annabi ne. Sai mamaki, ya za a yi mutum yana sallah kuma ya ƙi annabi? Kaga kila ma ya dame ka a masallaci da ƙadam bil ƙadam, manki bil manki, ya takura maka, ya kama ƙafa ka, ya maka a ta ɗayan. Wai sallah ake, wannan rashin hankali har ina? A sallan nan ma in ka je sai ka ga abin da ake wasan kwaikwayo ya fi shi. Sai an takura ma a masallaci. Sallan nan littafin kowa na fiqh ya ce ana buƙatar yin ta ne da natsuwa. To wace irin natsuwa? Ka je cikin masallaci an kama kafan wannan, an kama ta wannan, an maka, wai ƙadam bil ƙadam, manki bil manki, an matse maka faɗa, an matse maka kafa. Kun zo ruku'u, ka kasa ruku'u, kana tsaye, sai wa'ansu sai ruku'u sun taso sannan kai naka. Ina natsuwa? Wai sallah ake yi, saboda sallar da annabi an zubar da ita ba ita ake yi ba. Ana so a yi a natse, amma an takura wa mutane. To wai sai ka bar gidan sannan a shirya. To mu mun zaɓi wannan gidan da 'yan gidan, su muke so, su muke ƙauna, su muke bi, kun babu da za mu bar su sai dai sama da ƙasa ta haɗi. Inda za ka ce kana da buƙatar canjin gida, ka bar wannan gidan ka je wani gida, to gwara ka daina sallah, zakka ka daina, azumi ka daina, har jika ka je, in ka je yawon buɗe ido ka je, don ba su da amfani a gurinka. Nama ko ka ci wanda kake so, da na kare, da na jaki, da na alade, har da na doki. Ya fi ma sauƙi. In dai ka bar wannan gidan nake magana a kansa, to komi ka ga dama je ka yi. Domin ba wani abu ne addini ba, son 'yan gidan ne. Wannan mun sha mu faɗa, na sha faɗa. Annabi Adamu ne fa, Annabi Adamu fa yake magana da Allah, Allah ke magana shi. Yace Allah, na ga wasu haske guda biyar cikin kama da sifa irin nawa, suna ruku'u da sujuda. Halama ka halice wasu ne daga yunkun lakana? Yace a'a. Yace wa'annan da ka gani, ce ƴaƴanka ne. Amin da ba dan su ba da ba mu yi ka ba. Har yake ce masa na ɗauki sunana guda biyar duk na ba su. Yace ni ne Mahmud, wannan ne Muhammad, ni ne Ali, inna la aliyan kabira wa hadha Ali.
Ni ne fatir samawati wal ard, ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnati masna wa salasa wa ruba ila akhir al aya wa hadhihi Fatima. Ni ne Ihsan wa hadha Hasan, ni ne Muhsin wa hadha Husaini. Suna na kinan da to muhallin shaɗi ce Adam ya ce nam ya Rabbi, na rantse da girma na da ɗaukaka ta, duk duniya ɗan da ya kuskura, namiji ko mace, ya same ni gobe kiyama ya yi kuskure na kama shi da laifin ƙiyayyar ɗaya daga cikinsu a zuciyarsa, ko da misalin ƙwayar zarra ne, na rantse da girma na sai na kifar da hancinsa jahannama ta, ba kuma zan kula da shi ba duk wanda ta haife shi. A nan babu istisna'i, babu banda wane da wanci, kowaye. In za ka yi sallah, goshinka ya goge kamar gwiwar raƙumi. In za ka yi tsayawar dare, kafa ka ta kumbura kamar duro. Idan ka ya zama jajir kamar hula jaddara saboda rashin bacci. Cikin ka ya ɗamfaru da bayanka saboda yawan azumi. Ka je ma Allah zuciyarka misalin ƙwayar zarra akwai ƙin Ali ko Fatima ko Hassan ko Husaini ko babansu, rantsuwa Allah zai kifar da hancin ka jahannama sa. Ina sallar? Ina azumin? Ina zakat? Ina hajjin? Me yasa ka shiga wuta? Laifin ƙin ɗaya cikin su a zuciyarka misalin ƙwayar zarra. Ashe me addinin? Son su. To masoyansu su ake kira da wannan suna na 'yan Shi'a, wanda ni har gobe ina faɗin maganar nan cewa to in haka ne Shi'a a faɗin ƙasar nan kakaf, na san ɗan Shi'a ƙwara mutum ɗaya, shine Al'allama Zakzaki. In ka ce da shi ban san na biyu ba. Duk saura muna son mu zama 'yan Shi'an ne, don ba wanda ya kwafe su, ba original photocopy na gidan iyalan gidan Annabi sai Malam Zakzaki. In baka zauna tare da shi ba, baka san shi ba. Kaga tausayi, kaga tausayin al'umma a faɗin ƙasar nan ko Afirka gabaki ɗaya, billahi azim, in kaga Malam Zakzaki, to in sallah kake ce assalamu alaikum ka gama. Wanda ana zaune a falo ana tattaunawa, kawai sai kaga idan sana kwarara da hawaye. In ka bincika me dalili, sai kaga wai tausayin al'ummar ƙasar nan, yanayin da aka saka su a ciki shine kawai saboda. Wani malami ne ke kuka saboda halin da aka jefa al'ummar musulmi a ƙasar? Kuma duk wahalar nan da yake sha, yana shan ta ne don tsama al'ummar nan daga bala'in da aka saka ta ciki. Ku gaya man menene ba a yi masa ba? Har maƙiyinsa ya faɗa, maƙiyinsa, ba zan kama suna ba, faɗi sunansa, mafi yawan wasu sun san shi. Ya fito cikin gidan ya tunkaro mutane, ɗalibansa, bayan waƙi an Zaria, ya ce haba, ya ce kai, wannan wani irin mutum ne? Yana magana akan Malam Zakzaki. Wani irin mutum ne da Allah ya wa jarabawa da duk irin jarabawa da ya wa annabawa kuma ya canye? Aka yi mar ruwan wuta, aka yi wa matarsa ruwan wuta, aka kashe zaratan 'ya'yansa guda shida, aka ƙona gidansa, aka ƙone inda duk abin duk da ya mallaka, duk littafin da ya mallaka, har Ƙur'anin da ya rubuta da hannunsa aka banka masa wuta. Ya dawo ba abin da ba wani abu ƙwara ɗaya da aka bar shi da shi. Kuma ba dan komai ba, dan ya ce mu kowa komai ba, dan ya zubar mu kowa komai ba, sai dan kira mutane ga abin da ke shine tsiran su a duniya, shine tsiran su a lahira. Kuma aka zo aka rutsa da shi a gidan, wani abin da mutane da yawa ba su sani ba. Aka shirya maki, kuna ji, ga ruwan wuta an banka gidansa wuta ta ko ina yana ci, ga bumabumai, ga gurneti, ga bullet mai guba yana taratsawa a cikin gidan. Aka kira shi da waya daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Malam, yanzu me kake da buƙata? Sai ce yana da buƙatar taimakon Allah ne. In a wannan lokaci malam ya ce yana buƙatar taimako daga Jamhuriyar Musulunci ne, na rantse da Allah ba a minti 30 sai an yi wa ƙasar nan ruwan wutan da shikenan ta zama tarihi. Don su ba wanda suke ji da shi a ƙasar nan kamar sa. Amma buɗe bakinsa ya ce Allah na nan, shi nake buƙatar agajinsa. Ɗai kenan. Na biyu, sai suka ƙulla wani makirci, sai aka ware wata hanya, aka ƙi ajiye soja ko ƙwara ɗaya a hanyar. Sai aka zo gidan ana lallashinsa ya yadda ya fito a bi da shi wannan hanyar a fita da shi. Ya ce ba zai fita ba. Aka sake turo wasu suka lallashe shi ya yarda a fita da shi ta wannan hanyar ya bar gidan, ya ce ba zai fita ba. A na uku ne ya ce in na fita waɗanda ake kashewa saboda ni su kuma su je ina? Ya ce ba zai je ba. To amma me ke faruwa ne? Ashe makircin da suka kulla, in fitat malam da ya a wannan gidan ya ceto Nijeriya da 'yan Nijeriya ne. Abin da suka so Ya yadda ya fita, in ya fita yanzu baya nan ko, to gari na wayewa za a je Kano a yi bombing ɗinta a zuwan ana neman sa, ya samu mafaka can. Gobe a sake komawa Kaduna, a yi bombing ɗin Kaduna a zuwan shi ake nema, ya fito ya nemi mafaka. Jibi a je Sokoto a yi bombing ɗinta da nufin ana neman sa. Ƙasar nan gabas da yamma, kudu da arewa, duk sai ta cuta akan ana neman sa. Ya san haka, sai ce ba inda zai je. Zaman da ya yi nan ya ƙi fita, shi ya 'yanto ƙasar nan da 'yan ƙasar da har wasu suke da bakin buɗe baki su zage shi ko su aibantar da shi ko su aibantar da mabiyansa bayan ya ceto su. A gaya min wani malami ƙwara ɗaya da zai yi wannan, ya yadda a yi duk ruwan wutan da za a yi a gidansa, ya rasa komai, har rayuwarsa ya rasa don ya ceto al'ummar ƙasarsa. Ku gaya min malami ƙwara ɗaya wanda zai yi wannan. Amma duk da haka bai yi ba. Har yanzu kuna nan kuna bin wahayin shaidan, miyagun malamai tsinannu da Allah ya la'ance su, su ne muku propaganda su raba ku da wanda shine masoyinku na hakika. To shi samu muna da kyauta daga Allah, ko mun gode wa Allah da ya mana wannan kyautar, da ya ba mu murshidi wanda ke shiryatar da mu da irin shiryawar da manzon rahama da 'ya'yan gidan suka yi waɗanda suke tare da su, kuma ya hana mu bangaranci da kabilanci. Kun ga mu nan ba mu da kabilanci, ba mu da bangaranci, kudu ko arewa ba matsalar mu bane. Kai mu ba ma magana wai musulmi ko ba musulmi ba, ba matsalar mu bace. Mu matsalar mu shine adalcin da Alqur'ani ya zo da shi. Kun san Alqur'ani? Har wanda ba musulmi ba da ya san meye Alqur'ani, meye musulunci, mecece gwamnatin musulunci, billahi alazim zai zubar da jininsa, ya bada dukiyarsa da lokacinsa a yi gwagwarmayan addini da shi don addini ya tabbata, don kare martaba da daraja da dukiya da irdinsa shi, saboda musulunci ba ruwansa da bangaranci. Inna adalatul islam la taktasuru ala hifdhi huquqil muslimina faqat, bal hiya ma al haqq aina ma kanat. Adala ta musulunci yau in aka ce Qur'ani ne ke iko da ƙasar nan, to ba ruwan musulunci da in aka je kotu ana case tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ba ruwan musulunci da wane ne musulmi, wane ne ba musulmi, a'a, wane ne mai gaskiya, waye ba da gaskiya. Shikenan. Adalcin musulunci ba yana takaitawa akan kiyaye haƙƙin musulmi kawai ba, a'a, shi yana tare da gaskiya ne duk inda take. Musulmi ke da gaskiya za a bashi, wanda ba musulmi ba ke da gaskiya za a bashi. Wannan shine adalcin Alƙur'ani. Ba ku gani zamanin Annabi ba? Ba ku karanta Suratul Nisa'i ba? Ba Yahudi ne da musulmi suke rigima, amma ba Yahudan wanda ya fi kowa ƙin Annabi, amma kuma lokaci guda ya san Annabi shine adalin da ya fi kowa adalci a duniya. Sai ya ce wa wannan musulmin, yanzu wannan case ɗin a kai shi gurin annabinku. Me yasa? Me yasa? Ya san ba za a zalunce shi ba. Sai shi musulmi ya ce bai yadda ba, a kai ƙara wani gun. Me yasa? Ya san bai da gaskiya. Sai da aya ta sauko, fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ina rantsuwa da ubangijin kai Muhammad, ba za su yi imani ba har sai sun kawo maka ƙara ga abin da ya faru tsakaninsu. Yanzu aya ta sauka akan wa kenan? Wannan musulmi. Sannan ce ya idan akai case ɗin gurin Annabi, tunda ya ji an rusa imaninsa. Aka je aka kai ƙara, Annabi ya hukunci da littafin Allah, ya ba mai gaskiya gaskiya, ya ba mara gaskiya rashin gaskiyarsa. Suna fitowa, wannan musulmin daidai ya ce shi bai yadda ba, ya ɗaukaka ƙara. Still Allah ta'ala cikin Alƙur'ani ya ce ko sun kawo maka ƙarar ba su da imani, summa la yajidu fi anfusihim harjan mimma qadaita. Sai ka bincika mutanen da ka zartar wa hukunci, ba wanda ya samu damuwa ko kunci a zuciyarsa misalin ƙwayar zarra, ya yadda, wai sallimu taslima, sun sallama 100% sannan suka yi imani. Da wa ake? Still da wannan musulmin ake. Ashe kaga mu Alƙur'ani shine littafin da kowa zai yi wa adalci, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Yadda musuluncin nan zai kare haƙƙin musulmi, ya kare mutuncin musulmi da irdansa da dukiyarsa, haka zai kare haƙƙin wanda ba musulmi ba da dukiyarsa da irdansa da mutuncinsa. Wannan shine kiran malam da yake kiran da malam ke. Malam ba yana kira ga mazhaba bane. Ba malam ba mazhaba ke kira akai ba. Kamar yadda nake ce muku, Shi'a da kuke ji an saka mana ne. Ba yana kira zuwa ga Shi'a bane. Yana kira ne zuwa ga tabbatar da addini da rusa kafirci, tabbatar da adalci da rusa zalunci. In addini ya tabbata, aka rusa kafirci, ya zama Qur'ani ke da iko da rayuwar al'umman da ke rayuwa a doron ƙasa. In ya zama tutar la ilaha illa ce ke filfilawa, Qur'ani ne a kotu, to shikenan, duk fahimtar ka je ka yi, ka bauta wa Allah da ita. Ba mai tsangwaman ka, ba mai aibantar da kai, ba mai hararanka. Ba ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran nan ba? Akwai Ahlus Sunna wal Jama'a a can, akwai yan Shi'a a can, akwai Kiristoci a can, Akwai musulmi a can, akwai yahudu a can, akwai ma'abuta bambanci abin nan daban-daban, amma suna cikin aminci. Saboda mai Ƙur'anin nan da ya zo da adalci shi ke hukunta ƙasar. Amma saboda tsabar adala irin ta Alƙur'ani, idan bikin ranar haihuwa Annabi Isa ya zo, a fahimta su, to malaman addini da rawanna da abaya haka suke yin ayari, suna zuwa cocinan su, ana zuwa ana zauna ana tattaunawa don bayyana murna da farin ciki akan haihuwar Annabi Isa. Ya dace da mu kuma su ma dace da su, amma mu ya dacewa da mu, don Annabi Isa na waye? Na san wata rana muna Lagos, sai wata sista ta samu irin 'yan kwalakwalan nan masu rubutun Jesus, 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 sai ta wa yarta kitso da shi. To da wata ta zo ta kalli kanta, ta ce, "Ka kitson nan yayi kyau." Sai ta duba ta ga wannan kwalakwalan an rubuta Jesus, ta ce, "Ah, wance eh, wa baki ga halan abin da ke rubuce a wurin nan?" Wata ce, "Mene?" "Jesus fa aka rubuta." Ce, "Oh, Jesus ko?" Ce, "Wai me Jesus ɗin?" Ce, "Isa mana." Ce, "Isa wani Isa?" Ce, "Annabi Isa." Ta ce, "To Annabi Isa kam nawaye?" Ta yi shiru, ta ce, "Haka ne, namu ne." Sai magana ta ƙare. To mu ba mu jumudanci. Addinin nan duk wani, ba wani addini da ya zo da wayewar da musulunci ya zo da ita. Ta ya za a yi mutum da kake buƙata ya fahimce ka har ya zo ya yi abin da kake yi kuma ka kyamace shi? A ina ne aka ce maka irin wannan? Ai sai ka kusanci mutum, kun yi mu'amala tare, ka nuna mai soyayya, baka nuna mai kyama ba, sannan har ya fahimci abin da kake a kai. Amma mun kasa fahimta wannan. To mu kalle yadda muka zama abin tausayi al'ummar musulmi a ƙasar nan. Mu kalla mu gani, ba mu da aminci a ƙasar nan da suke cewa Nigeria. Ba wani mutum ƙwara ɗaya da rayuwarsa take da garanti, ko a ofis, ko a gidansa, ko a gona, ko a kasuwa, ko a hanya, ko a shago. Tunaninka kullum za a iya kashe ka. Ba haka muke ba? A tattara ku ga baki ɗaya kai cikin jeji ana cinikin ku kamar tumaki. A fyaɗe mahaifiyarka a gabanka kana kallo. A yi wa matarka fyaɗe a gabanka. A yi wa 'ya'yanka fyaɗe a gabanka. Har ta kai ga ƙasan nan a zo cikin gari a sami dattijo a gidansa, a ce mai wance muke buƙata yau, ko 'yarsa ko matarsa ce, ka kai mana ita, kuma ya ɗauke ta ya goya a mashi ya kai ta ya dawo. Ku gaya min ƙasƙanci ƙwara ɗaya da ya fi wannan a duniya. To haka kuke so a yi ta tafiya? Ka kalli mutane ga sunan a firgice, ba wanda yake cikin hayyacinsa. Gidajen mutane sun ƙwace musu, sun gagare su. Kana da gida da mata da 'ya'ya, ka je ka fafata baka samu ba yau, gobe ka fafata baka samu ba, jibi ka fafata baka samu ba, sai kaga babu ma ban kwana ba shawara mutum yayi Lagos. Abin da yake faruwa kenan. Na taɓa wannan magana a Lagos a rumfan mai shayi. Ina cewa mafi yawan mutanen mu 'yan arewa da suke tahowa garin nan, wasu ba sa sallama cewa za su zo a gidansu. Ina faɗin wannan magana, wani mutum ya miƙe da ci gani nan, gani nan, ban yi sallama ba. Gidajen mutane sun gagare su riƙewa. Yau mata na aure da zawarawa da 'yan mata suna fasikanci don su samu abin da suka ci, suka ciyar da gidansu. Haka kuke so mu yi ta tafiya? Wannan rayuwa ta kaskanci, kaskancin da ba a samu ta ƙasa da aka yi irin wannan kaskancin ba. Sannan mu je lahira ba mu bi Allah ba, can ma mu rasa ta, nan babu, can babu. To mu ba ruwanmu da bangaranci, ba ruwanmu da kabilanci. Kai musulmi ne, eh, kai ne namu, mu ne naka. Mun yarda da kai, ka yarda da mu. Ka nemi taimakon mu, za mu taimake ka. In namu ya tashi, za mu nemi taimakon ka, ka taimake mu. Wannan shine mu'amala ta musulmi. Ka shiga gaba mu bi ka sallah. Baka da lafiya mu je ganin ka, ka mutu mu je jana'izan ka. Wannan shine addini. Yan iska sun zo sun tarwatsa mutane. Sallama wannan ba za ka wa mutum sallama wai ba musulmi ba ne, ko masallaci ka fito, masallaci ya fito. Ga masallacin juma'a can, ga masallacin juma'a nan. Wannan ya fito da yadda masa aka faɗa, shi ma wannan ya fito da yadda masa aka faɗa. An haɗu a hanya ana hararen juna kamar an haɗu tsakanin Musa da Fir'auna, kuma duk masallaci za a je. Wannan shine addini? Kuna jiran wa'annan miyagun malaman da ake dan ba su na koko da kosai su faɗa muku ƙarya, su rusa addinin ku? Kuna jiran sai sun gaya muku gaskiya ne sannan ku ji ta? Har abada ba za ku ji gaskiya daga bakunan su ba. Yanzu ba ga Muslim Muslim ticket ba, To me amfanar da ku? Wai ba kunya ba tsoron Allah. Wai mutumin nan da hurhura malam da gemu. Akalla inda yana da hankali ko yawan shekarunsa ya kamata a ce bai kamata ya faɗi wata magana ba. Don ya ɗaure wa waɗannan azzaluman gindi. Ya yardar da mutane akan abin da suke daidai ne. Ƙiri-ƙiri yana faɗa a gaban jama'a saboda ya rena hankalin waɗanda yake gaya wa, dabbobi ya ɗauke su. Wai ya taso tun daga Kebbi har Jos. Lafiya lau hanya, ba 'yan ta'adda. Ana zaune lafiya. A wannan ƙasa ka gaya mutane ana zaune lafiya? A wannan ƙasar ana kwashe mutane a tafiya da su jeji? Ana ta'addancin duk wata ƙasa a duniya a yanzu ba irin wannan ta'addancin da ake a Najeriya, ka ce ana zaune lafiya? Don ka yardar da azzalumai, ka ɗan samu abin da kake so daga hannunsu, sannan ka ɗan farar da mutane biyayya ga macutansu. To mu ku sani, muna maimaitawa ne abin da jagoran mu ice: ya ku azzaluman nan, idan da kuna da aljanna, ko da aljannan ku ta kai daɗin ta Allah, ba mu buƙata, ta Allah muke so, don taku za ta ƙare, ta Allah ce ba za ta ƙare ba. Ya ce in kuna da wuta, ko da wutan ku ta kai zafin ta Allah, to shirye muke mu shiga wutan ku, don ita za ta ƙare, wutar Allah ce ba za ta ƙare ba. Amma tsarin da kuke iko da shi mun barranta, ba mu ba shi. Ku da kuke tafiyar da tsarin kafirci, kuna wakiltar kafircin duniya, tsakaninmu da ku, wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha hatta tu'minu billahi wahdahu. Kuma wannan ne Allah ya kira mu ya ce mu yi koyi. Ga nan cikin Alqur'ani: inna lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu. Kuna da kyakkyawan abin koyi dangane da Annabi Ibrahim, baban annaba, da waɗanda ke tare da shi na masu imani. Me suka yi aka ce mu kwaikwaya? Iz qalu liqaumihim, da suka ce da mutanensu azzalumai fajirai waɗanda suka fanɗare ma Allah, suka ce masu: inna bura'a'u minkum, mu mun yi maku tawaye, wa mimma ta'buduna min dunillahi, mun yi wa abin da kuke bi tawaye ba Allah ba, kafarna bikum, mun kafirce maku. Wannan a Qur'anin da Allah ya aiko manzo da shi zuwa ga al'umman nan, a ciki ne aka ce mu yi wannan. An yi, to sai yaushe? Ku kalli mutanen nan mana. Su ci mai kyau, ba ku ma ga mai kyau ba, ballantana ku ji ƙanshin sa hakko ku ci. Su sha mai kyau, ba ku ga abin da kuke mai kyau ba, ballantana ku sha. Ka ga azzalimi ƙwara ɗaya da yadin riga da wando da ya ciki, yadi takwas, kowane yadi ɗaya 500,000. Yadi ɗaya 500,000. To 500,000 sau takwas nawa kenan? Kaga azzalimi da takalma na miliyan 100, takalma wanda ake takawa, takalmi na miliyan 100 a kafarsa. Kana fama da silifa wadda ka jona da hancin tsumma. Shinkafar nan da muke ci, wadda kafin wancan tsinanne ɗan Daura da ya mutu, alaihi la'anatullahi da'ima, a lokacin da ya hau mulki muna sayan buhun shinkafa a Lagos 3,500, 3,500. Amma an tambaye ku mana, kuna tsammanin su wannan shinkafa suke ci? Sadda muke sayan ta 3,500, wadda suke ci su 66,000 take. Kuma buhun namu ya fi girman, ya fi na buhun nasu girma. Saboda mi? Tamu expiring date ce, in sun ci suna mutuwa. Mu ne za mu ci barayu da ba mu da gata. Ku ji wannan da kyau. Amma duk da haka aka yi mana bakin ciki, aka rufe boda, ba a so ta shigo. Ruwa wannan Eva water din da regular water da wannan faro din, wallahi ba su shan shi, ba shi suke sha ba, karnukan su suke wa wanka da shi. Ruwan da suke sha ana yi odan sa daga Isra'ila ne na kwalba. Ruwan kwalba oda daga Isra'ila su suke sha. Kai ko sai ka kora dorina ka kafa kai. Ruwan famfo a ka'idar su in an sha ana mutuwa. Akwai wani azalimi na sha gaya muku a nan Abuja, ya buɗe gida, ya gina gida, sai gayyato malamai za su je su buɗe gidan. Aka tara su, an yanke raguna da kaji. Malamai suka je da rawunan su da abayoyi malam. Kowa ya tura rawani da abaya. Aka dinga ɗiba kaji malam. Can wani malami ya ji kishi, ana ƙoƙarin a kawo masu ruwa, sai ganawan ba a kawo ba. Sai hango wani famfo tsakiyar gidan, sai tashi ya je buɗe kan wango, ya dona baki bul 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 bul. Can yar mai gidan tana fitowa, da ta gan shi yana shan ruwan famfo, ta ɗora hannu a ka, ta rabga ihu, tana: "Baba zai mutu, baba ga wani nan zai mutu, yana shan ruwan famfo." Ya fito kafarsa ba takalma, yana: "Malam, ya za ka yi min haka? Wani abu ya same ka a ci gidana ne?" Kaga su ruwan famfo a wajen su kisa yake yi. Ku shine ruwan da kuke sha. Ku kalli wannan musibar.
Ka sami mutum ƙwara ɗaya da gida ya fi 1000, gida ya fi 1000 nasa shi kaɗai. Kai ko kana fama da ɗaki guda na haya a gidan mutane, ka kasa biyan hayar, an watsa kayanka a waje saboda ka ƙi biyan haya. Ɗaki ƙwara ɗaya, ba gidanka ba, gidan wasu kana haya, kuɗin haya ma ya gagara, an fitar maka da kayanka a waje. Shi yana da gida 1000 shi kaɗai. Kuma irin waɗannan mutanen su za ku manne ma a matsayin shugabanni. Sun canye nan kai baka gani balantana ka ci, sun shanye baka gani balantana ka sha. Suna cikin kayan da suke so na alfarma, kana cikin tsiraici, ga mutum da riga da faci 18, ka gansu da takalma na miliyan 100, kana da fama da silifa ta koke a ƙasa. Sannan ka yi rashin arziki ka mutu a haka a wajen biyayya gare su, kuma ka je lahira da kai da su a baku masauki ɗaya. Ku gaya min asaran da ta kai wannan. Sun shanye daɗi, ka canye wuya. Sun canye daɗi, ka canye wahala. Suna da ‘yanci, ka zama bawa. Suna da sutura alfarma, kana da faci 18 a riga da takalma na miliyan 100, kana fama da silifa. Suna shan ruwan oda daga Isra'ila, kana fama da kore dorina kana sha. Sannan kun je lahira kuma an baku masauki iri ɗaya. Kai mahaukaci ne? Ba tun daga nan ya kamata ku yi baran-baran da su. In ya so in sun ga dama saboda ka ɓantare masu kashe ka. Mu ba ga kashe mu suke yi ba. To da suka kashe mu sai muka ce mun tuba mun bi su. Ubansu ya yi kaɗan. Ina ce dai ai za a je lahira ko? Shi wanda ya kashe ka saboda ka ce Allah za ka bi ba shi ba. Ina ce zai je ko zai zauna ya gadi ne? In aka je lahira waye alƙali? Kuma ka san zai tambaye shi, shi da yake san a wani laifi ka kashe wannan? Zai iya ɓoye wa Allah? Ai dole ce Allah ya ce zai bi ka ne, wai ba zai bi ni ba, shi yasa na kashe shi. Sai Allah ya ce tafi aljanna. Ka san ko ka gaji hauka, ka san wannan mutum Allah ba zai ce mai tafi aljanna ba. Don Allah adali ne, ba azzalumi ba ne. Da wanda aka kashe don ya bi Allah, da wanda ya kisa kuma duk a tara su aljanna. An kashe ni don ina bin Allah, kai da ka kashe ni don ina bin Allah ban bi ka ba, kuma in ganka cikin aljanna ka gani aljanna? Akwai adalci a nan? Don yanzu muna so mu zauna cikin wannan kaskancin, ko mu je lahira mu tarar da kaskancin da yafi wanda muka bari a duniya? Haka muke so? To ku taho mu taru. Mai wa Allah godiya akan baiwa da ni'imar da ya mana. Ya zaɓa mana jagora, murshidi, ɗan Imamu Ali, kuma da ganinsa da jinsa ka san ya gaji Alin. Bai san wani abu sunansa tsoro ba. Gaskiya ko ita ce abincinsa. Kun ga abin da aka yi mar, aka yi ruwan wuta, gurneti da bumabumai da bullet mai guba. Kai ka ce ana yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa a iya gidansa kaɗai. Aka kashe ‘'yan uwarsa, aka zo aka mai ruwan wuta, aka yi wa matarsa ruwan wuta, aka kashe ‘ya'yansa, aka salwantar da duk abin da ya mallaka. Da bullet a jikinsa mai guba aka kama shi aka garkame a kurkuku. Amma ƙarshe me ke faruwa? Wannan abin da yake yi wanda ya sa aka yi mai wannan, yana kurkukun da bullet bai daina ba, shi ya ci gaba da yi. Faɗa min wani malami ƙwara ɗaya a ƙasar da zai yi haka. Sun yadda sun kashe shi da gaske, sun yadda sun kashe shi da gaske. Domin duk gwamnonin ƙasar nan ba wanda bai je ya buɗe zane, ya buɗe ƙyalle, ya ga al'alama Zakzaky a matsayin wanda aka kashe a gawa ba. Har akwai wani malami nan a Jos da ya tara ɗalibansa bayan an ce malam ya dawo. Sai ce kai, ɗalibansa ya tara khasatan, yana magana da su, ce wallahi an kashe shi, kuma wallahi na buɗe ƙyalle na gan shi an kashe shi, gawa na gani, amma kaga saboda tsahi ya dawo. Akwai abin da ya sa shi shugaban matsafa ne na Jos. Saboda kaga shi bai san karama ba, tsafi ya sani. General aka yi handling ɗin gawan malam a hannunsa, shi ke kula da ita. General guda mai kula da gawar, shi kadai a guri yana zaune akan kujera mai jujjuyawa, yana danna waya. Ya juya yana danna waya, sai ji ana magana bayansa. Shi dai ya san ba ya tare da kowa ban da gawa. Juya wanda yake yi da ya kalla sai ga wannan gawar da yake tsaro ita ce ta miƙe ta zauna take cewa ko bani ruwan alawala, rayuwa ta ba tana hannunku ba ne. Kuma sai da ya zuba a guje ya firgita. To shine a wannan lokacin wai sai je umra, wai ya roki Allah ya yi musu. Can ya haɗu da wani abokinmu, ya ce ranka da ka zo umra, ce mun wa Allah laifi. Me ya faru? Ce abin da ya faru a Zaria, wallahi mu muka je mu muka yi wannan operation din, amma an yaudare mu. Wai general ne yake cewa wai an yaudare su, an gaya musu ƙarya, an ce wai ba musulmai ba ne, yan Shi'a ba musulmai ba ne. Sai gashi ya ga mutum daga tashinsa daga kisan da aka yi, ya ce a bashi ruwan alwala. To kaga musibar da muke ta a ƙasar nan.
Don ɗan Najeriya da bai da tunanin kansa. Yanzu wannan general ne, ya yi primary, ya yi secondary, ya je har jami'a, kila yana da masters, ya yi mu'amala da gogayya da mutane iri daban-daban, wanda ya kamata ya waye, ya gane ƙarya da gaskiya, bai gane ba. General har za a iya gaya mai ƙarya ya ɗoro a kanta. In wannan zai iya gaya mai ƙarya ya ɗoro a kanta, to kurata fa? Kaga akwai matsala. Duniya babu mutumin da yake wahalan mu'amala irin mutumin da bai da tunanin kansa. In kana neman wanda fi kowa wahala, wanda ke mu'amala da wanda bai da tunanin kansa, ko da harkar duniya ce. Don yanzu nan zaka gina, wani ya zo ya rusa. To irin su ne ko malam ke shiryatawa. Dole a wahala. Shekara 40 da wani abu ana da a wannan, amma abun mamaki har yanzu wasu ba san me ake cewa ba. Shekara 23 manzon rahama yayi gwagwarmayarsa da tabbata addini. To mu mun lunka. A lunkawa ba an gane ba, har yanzu ba a gane ba. Akwai matsala ko babu? To abin da ke so in gaya wa mutane shine, don ba ina so in tsawaita bane gaskiya, saboda yanayin tafiyar. Kusan hanyoyin ƙasar ku tazarce na yau tun daga Kano ka so ko tafiyar nan kaɗai ta isa a haƙura a kwanta, ko a matsa mutum a mota kuma ita shiga cikin ramu, huɗu baya huɗu gaba. In ka sauko mota sai ka tsaya ka huta kafin ka fara tafiya. Sannan baka isa ka biya kuɗin mutum biyu ba don tsada ta yawa. To kun ga duk wannan ta'addancin da ake yi, wannan mun sha faɗa kamar muna nanatawa ne, tun daga Boko Haram har zuwa kidnapper ɗin nan. In ba ku sani ba ku sani, in kun sani bari tunatar da ku. Abinda ba za ku ji daga bakunan wa'in malaman da suke ƙoƙarin su ɗora ku a biyayya a azzaluman nan ba. Billahi azim, billahi azim, duk ta'addancin da ke tafiya a Najeriya ƙarƙashin gwamnatin Najeriya yake tafiya. A kwana-kwanan nan akwai wani gari, local government, Maradun local government a Zamfara, aka samu wasu sojoji guda biyu matasa kwamandoji. To su sai suka ce su aikin da gaske za su yi. Suka fara kai farmaki wajen 'yan ta'adda, suka fara kai farmaki wajen 'yan ta'adda. Daga Abuja aka tura aka kama su, har yanzu suna Abuja babu labarin su. Magajin Ali Kwara, kun san labarin nan kila. Magajin Ali Kwara dan ta'adda 40 ya kama. A dalilin kama mutum 40 na 'yan ta'addan nan, sun yi kisa, sun yi abin da suka ga dama. Yana can an kai shi a Abuja, an ɗaure shi ɗaurin shekara 40. Me wannan yake nufi? Kakkumanta tun lokacin wancan la'anan nan da ya mutu, mafarauta, 'yan daba sun je suka samu Buhari har Abuja, suka ce a yi masu wata alhorma kwara ɗaya. Ya ce ta me? A basu su shiga cikin jejin nan na Sambisa, kar a haɗa su da ɗan sanda ko soja, a ƙyale su su kaɗai su fara ɗaura dajin su shiga, ɓeran da ke ciki ba zai fito ba. Ƙin yadda yi. Saboda me? Aikin su ne. Za ka asasa aiki kuma ka zo ka hana yiwuwa aikin? Har gobe in kana so ka shiga cikin fushin gwamnati, to ka fara rigima da 'yan ta'addan nan. Saboda wa ke yi? Gwamnati ce. Kuma abin takaici, abin bakin ciki, abin haushi, gwamnatin ƙasar nan da ta ɗaure wa ta'addanci gindi a ƙasar nan, a kashe talakawansu, a rusa tattalin arzikinsu, a ƙona gidajen bayin Allah, ba don amfanin kawukansu ba, don amfanin Isra'ila da Amerika. Su ba wani abu ne ba face kawai karnukan farautar Yahudu. To wa'anda suke wa karnakancin suka sa ana rusa tattalin arzikin ƙasarsu don amfaninsu. To kun san cewa ga sun shigo yanzu kansu ko? Kun san Amerika ta shigo? Dama can akwai ta zo. To amma yanzu kun ga ta zo ko har ta fara kai hari Sokoto. Kuma suka bayyana a midiyoyi cewa da izinin gwamnatin Nigeria aka kai harin. Da izinin gwamnatin Najeriya aka yi da Amerika ta shigo ta kawo hari. Da izininsu. Me suke nufi? Abin da ake wa Palestine, a zo a yi mana abin da ya fi wannan. Abin da ake wa sauran ƙasashen da Amerika da Isra'il da Faransa suka rusa, to mu a zo a yi mana. Abin da suka manta shine, a wannan ƙasar da ake cewa ta wai Nigeria, muna da katanga. Kusa akwai abin da Bahaushe kan ce ana barin mai bacci saboda ana barin mai bacci don na farke. Wannan irin wannan gana a Qur'ani. Manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama yana cikin al'umma, suka nemi in Allah ya isa saukar masu da azaba, saƙon ba za a karɓa ba, biyayyan ba za a bi ka ba. Me Allah ya ce? Wa ma kana Allahu li'adhibuhum wa anta fihim. Allah ba zai azabtar da su ba alhali ga ka cikin su. Kun ga zaman annabi cikin al'umma ya zan aminci ga barin saukar azaba a cikin su. To haka lamarin yake. Allah zai zaɓi bawansa, waliyinsa, mumini, salihi, muhsini, saboda shi ya kare ƙasar daga makircin maƙiyansu. Kakkumanta Tarayyar Soviet, Rasha, da ita ce ke ɗauke da kambun super power. Kun san wannan? America ta wargaza ta, aka ɗaiɗaitar da su. Kun san haka aka yi? To wannan makircin da aka ƙulla ma tarayyar Soviet ta wargaje ƙwara uku ne. Ƙwara uku kacal. Ire-iren wannan an ƙulla wa Nigeria 80 da wani abu ba ta wargaje ba. Saboda kai ne ta tsaya? Ko saboda amala an baki buɗe? Kofi Annan, ɗan Ghana ɗin nan wanda ya zauna abin nan ɗin majalisar ɓarke duniya. Bayan ya sauka, ana tambaye shi, yanzu wace ƙasa ce a duniya ka zaɓa ka zauna? Sai ce Nigeria. Aka ce, me ya dalilin ka ce Nigeria? Ya ce Allah na can. Me yasa? Saboda duk abin da za a ƙulla a rusa ta, sun ƙulla bata rusa ba, ya tabbatar da Allah na nan. To ko kun sani ko ba ku sani ba, ko ku yarda ko ku yarda ba, albarkaci ne muke ci na al'alama sai Zakzaky. Allah ne i zaɓe su don shiryatar da al'umma, kuma kishinsa yake yi, saboda shi za a ƙyale ƙasar nan. Kuma mu albishir ɗin da ya yi mana, maganar zuwan Amerika a Nigeria, sama da shekara 25 ya gaya mana za ta shigo. Amma muna da bushara, ya ce mana za ta shigo, amin in ta so ƙasar nan ta zo makabarta. Ku zo mu haɗu da mu da ku mu yi tunkari abin da ya tunkaro mu. In kun ƙi, Allah ya wadatu daga barin ku, ko da ku ko ba da ku ba za a yi. Tun da waliyin Allah ya faɗa, billahi azim, America, Faransa, Israel sai mun ci ubansu. Kuma za a sha talayi, za ku sha mamaki. Ba ku ga jirgi mara matuƙi ba ya fara faɗuwa? Ko ba ku da labarin wani jirgi mara matuƙi a wajen abun nan ya faɗi? To ba ku tambaya me dalilin faɗuwarsa? Ku zo jama'a, ga aiki mu haɗu mu yi, wanda Allah ƙage halitta mu don yin aikin, kuma a je a zauna. To ga babban aiki ma zai zo. Fafatawa ba ta Nigeria bace ko Afirka, ta duniya ce. Kun ji abin da ke faruwa Gabas ta Tsakiya ko? Kai hari Iran yanzu da mai da martanin da Iran za ta yana nufin yaƙi ne na duniya. Don haka masu aiki za a ƙara muku wani aikin, marasa aikin yi aiki zai samu. Ya rage ma al'umma, ya rage ma al'umma. Ba mutuwa kuke tsoro ba? To ku gaya mu mutuwar da ba a yanzu. Ba ga ta zama riga da wando da hula har da agogo ba? Mutuwa ake ta yi. Yanzu ku kalli irin rusa masana'antar 'yan arewa da ake yi a kudu. Alaban nan da nake ake kira na Alaba, Alaba, Alaba ragon nan, yanda kaga filin nan an maida ita haka flat. Akwai mai gidan wanka 30, akwai mai 20, akwai mai 15. Kusan gidan wanka a Lagos ba gidan wanka a arewa ba. Don gidan wanka a Lagos akalla mutum a gina sa bai kashe kuɗi bai kashe miliyan 100. Tiles da tiles, saboda in aka ga dotti ko kaɗan ne ba mai shiga ya yi wanka ko ya ba haya. To mutum na da irin wannan guda 15 ko 20 ko 30 an rusa. Shagunan mutane, mai shago 20, mai shago 10, mai shago 30 an rusa. Masara da gero haka aka dinga bi ta kansu da mota mai kaca ana tarwatsawa. Ko mutane sai mutuwa suke yi, wasu na paralyze, wasu hawan jini, wasu kuma sun haukace. To kuma satin can da ya wuce kun ji sun koma Mile 12 ko? Sun rusa Mile 12. Kwana 3 suka yi a Mile 12 suna banka wuta gidajen mutane da shagunan mutane. Kuma an yi a Festac, an yi a Ogere, an yi a Akinyele Ibadan. Na ji ma wani na cewa har wajen Inyamurai an fara. Ɗan arewa, musamman Malam Bahaushe mai ban haushi, don kai ne matsalar ƙasar nan. Ai ta gaya ma gaskiya ba ka ji. Ka ɗauki masoyinka a matsayin maƙiyi, ka ɗauki maƙiyinka a matsayin masoyi. Bawan Allah na kiran ku zuwa ga tsira duniya da lahira, kun ƙi. To dama wannan tabbataccen abu ne, sai an tarwatso ku daga kudu gabaki ɗaya. Na rantsi da ku rubuta ku aje. Sai an gama roshe-roshen, in kuka zauna ce zama me kuke? Ku tashi ku koma. Ku taho nan 'yan ta'adda su fatattake ku, ku koma can su ma su fatattako ku. To nan ko ba a fatattake ku ba ma, in aka fatattako ku can ku me za ku yi a nan? Me za ku ci? Me kuke da shi? Tattalin arzikin ƙwara biyu ne da kuke amfani da shi a nan, noma da kiwo, an rusa. Ba za ku farka ba ne? Ba za ku farka ba? Muna kiran al'ummar musulmi, tsiranmu da mutuncinmu, mu zo mu gode wa Allah abai wanda ya mana, mu mara wannan bawa nasa baya, mu taimaki kawukanmu. In muka taimake shi, kanmu muka taimaka. In ba mu taimake shi ba, kanmu muka cutar. Ko da mu ko ba da mu ba fa za a yi fa a wannan ƙasar. Ko da a ce ba, ko a ce ma ba gwagwarmayan tabbata addini da rusa kafirci za a yi ba a Najeriya ɗin a yadda ake yanzu, da lalacewa mutanen ƙasar. Ai wajibi ne ku yi gwagwarmayar kwata yancin ku ko? Ku zama 'ya'ya bayan an mai da ku bayi.
Balantana gwagwarmayan addini. In har wasu na tunanin cewa wai kada a yi gwagwarmaya, wai ba gwagwarmaya, wai kada a yi gwagwarmaya. Muna nan a ƙasar nan, kada a yi gwagwarmaya a ƙasar nan. In ma wata ƙasa ba su da matsala, suna zaune lafiya, ba su da 'yan ta'adda, mahukuntan ƙasarsu suna fito da arzikin ƙasar su sarrafa su ba su su ci. In sun ce ba za su yi gwagwarmaya ba saboda su ba su da buƙata a gun Allah na tsarin Allah ya iko da rayuwar al'umma, to mu nan ƙasar malam zaluncin kaɗai ya ishe mu. Maƙiyanmu dai sun shigo, dole mu zo mu haɗa kawukanmu. Kuma malaman nan da suke ta ƙoƙarin raba kawukanku, wannan ya kafirta wancan, a shirkantar da wancan, a bid'antar da wancan, kar ka bi wani sallah, kar ka ci yankan wane, kar ka yi mai sallama, in ya sallama kar ka karɓa. Ai maƙiya sun zo ko? Mu ba ruwanmu da ku, ba za mu damu da abin da kuke gaya mana ba, ba za mu kula da duk abin da kuke mana cutarwa ba. A'a, mu addini muke. Ku bari don ranar da ta zo aka sha layi tsakanin kafirci da musulunci, ba za ku gane cewa da gaske mu addini muke, don ba za mu kula da duk abin da kuka yi mana ba. Ku kan ba za ku tsaya ba, za ku gudu. Don lokacin da aka fara shata layi, na tabbata duk irin waɗannan tsinannun malaman, kana shafa ƙeya kana jin zaka ji an ce sun balla, wasu na Nijar, wasu na Kamaru, wasu na Togo. Mu muna nan ƙasar, ba uban da ya isa ya kore muna nan. Za mu tsaya mu fafata, iyayenku da 'ya'yanku da matanku da kuka gudu kuka bari, mu za mu kare su. Sauraka babu ruwanmu. Kusan nan gurin na taɓa ga muku wani abu ko? Na ce muku mu fa saboda tsabar tarbiyya da muke samu daga jagoranmu, karewa ma na cewa kowa namu ne, ba mu kyama kowa, ba mu kyama kowa. Nan na taɓa faɗin wannan magana. Na ce muku hasu baba ba mu kyama su mu. Hasu baba namu ne, ko kun manta? In ka taɓa mana baba to za mu yi rigima, don baba namu ne, ƙyale mana kayan mu. A to malamin mu ya faɗa mana, ya ce kun ga addinin nan, wannan a gaban mu ya faɗa, ya ce masu ɗan zuƙe-zuƙen nan a juji, to da su za a yi shi. Ya ce da su za a yi. Da za mu yi da arena baba? In an ka kashe baba, mu ka kashe ai. Bar mana kayan mu. Mu da baba sai dai addu'a. Yan zuƙe-zuƙen da ake, Allah sa a daina. Ah, to zuƙe-zuƙe su suka fara. Karanci tarihin zamanin Annabi. Sahabban da suka kasance tare da Annabi, akwai waɗanda suka shekara 40 40 suna shan giya. Waye bai san wannan tarihin ba? A haka kuma da Annabi ya zo ya da'awa, suka je suka karɓa. Kuma aka haɗu da su aka taimaki addinin. To namu ne ba za su yi ba? Kuma kowa yanzu ka san mu babanmu ma ya bambanta da wa'ancan babayan. Don mu babanmu yanzu ko a ƙole yake sai ka ji cewa shi musulunci ya dame shi. Ba na taɓa baku labari ba cewa an taɓa wani jabon jihadi a Kaduna? Ko kun manta? Kun manta ko? A nan gurin na taɓa faɗa jabon jihadi. Irin wai na kora, wai koran arna. Su baba aka je aka sha wiwi, aka sha giya, aka sha hobula. Aka dinga jan gariyo a ƙasa. Baba na jan gariyo, gariyo na jan sa. Saboda shi yaro ba. To an bugu malam. Amma haka ake jan gariyo ana jihadi. Jihadi. To can sai suka hango wani bawan Allah ya rasu, ana ce mai Adamu. To yayi kama da Inyamurai. Can wani baba da ya hango ce, "Kai baba," ce, "ga wani arnan can." Da ya zo sai ya ce, "Kai an ne?" Ya ce, "A ni musulmi ne." Ya ce, "Ƙarya kake." Ya ce, "Wallahi ni musulmi." Ya ce, "Karanta Fatiha mu ji." Ka ji baba ko? Ya karanta Fatiha. Da ya karanta ce, "Kai, wannan shege ya ci albarkar zama da Hausawa." Wato Fatiha ma wai albarkar ci. Amma dai duk da haka bai dace, "Kai baba," ce, "zo ka ji ko ita ce." Sai ya ce, "Karanta in ji anni." Sai ya karanta, da ya karanta ya ce, "Kai, wannan shi," ya ce, "Karanta Ayatul Kursiyu, ta hi wuya." Sai ya karanta Ayatul Kursiyu, sai ya kalli baba ce, "Baba, ina ji ita ce." To kun fahimci wata hikima a nan? Kun ga dai a buge ake, a ƙole ake, hankalin ya kau, mutuncin babu, imanin ya je hutu. Amma duk da haka ya iya ya gano cewa kashe ɗan uwansa musulmi haɗari ne, don haka har sai ya jarraba shi. Ya ji zai iya karanta wani abu a Ƙur'ani don kai ya kashe wanda Allah ya haramta a kashe. A haka a bugen fa. To don Allah babayan nan ba su hewa wa'annan tsinannan da ba su sha komai ba su shiga masallaci su hura sifika su ce kowa kahiri ne, jinin su ya halatta in ba mai fahimta irin tasu ba. Ba gwara su ba da su ba. To mu ba mu kyama kowa, kowa namu ne. Don haka yanzu lokaci yayi fa, lokacin aiki yayi, jama'a ku zo mu haɗu mu taimaki kawukanmu. Wannan kaskancin ya isa ka, wannan walakancin ya isa.
Wannan wulakancin ya isa. A sa mutum da kansa ya ɗauki matarsa ko 'yarsa ya je kai wasu 'yan ta'adda su je su yi fasikanci da shi, sai da safe su ta dawo gida. Wannan kaskancin ya isa haka, ya rage mu al'umma. Kuma wannan kiran da Malam Zakzaki ke yi, na rantsi da Allah shi kadai ne mafita. Ba abin da ya kawo wannan ta'addanci face wannan tsarin kafircin wanda ya bada dama kowa ya abin da yake so. To amma in aka rusa tsarin Allah, aka mai gurbin shi da tsarin Allah, akwai wannan ta'addancin? Babu. Ko ma karanta tarihin Dan Fodiyo da aka yi jihadi, addini ya tabbata. Cikin jeji mutane suke shiga suna yawo tun daga safe har dare, har gari ya waye, ba ka tsoron dabbar daji balantana ɗan adam, saboda aminci. Littafin Allah ke iko. Shago mutum zai buɗe, ici naki, ici naki, ici naki tun safe har dare. Dare ya bar shagon buɗe ya je gidansa ya kwanta. Da safe ya fito ya tarar da shagon buɗe, ba a ɗauki kayansa ba balantana kwandalarsa, sai dai ya kakkaɓe ya ƙura da shiga ya ci gaba da ciniki. Yanzu don Allah masu shaguna in za su je gida su basu a buɗe. Kuɗi mutum zai zo da su, kuɗi mutum zai zo da su, zai tafi da su gida. In ya gaji ya bar su a hanya ya tafi su gida, da safe ya zo ya karasa da su gida. Me yasa? Ana cikin aminci. Allah ya ce ayi, an littafin Allah ke iko. Ba ma son irin wancan yanayin ya dawo. Muna so ko? To ku zo, ki zo, mu zo, ku haɗu, mu haɗu, mai gwagwarmayan kifar da zalunci don tabbatar da adalci. Mu tsira a duniya, mu tsira a lahira. In muka sake, waɗannan shaiɗanun malaman masu wahayin shaiɗan suna gaya mana ƙarya, wai bin na gaba bin Allah. In ya bi Allah ko waye na gaba? Wanda ya san Allah ya kira abi Allah shine na gaba. Ka fanɗare ma Allah sai ka zama na gaba. Suna jawo muku aya, suna yin tana yin gaba, suna yin yamma. Wai qul allahumma malikal mulki, wai mulki na Allah ne, shi ke ba wanda ya so, ya ba su kubi. Me yasa da Musa ya zo ya tarar da Fir'auna na mulki bai bi shi ba? Shi ya saba ma Allah kenan? Eh, me yasa suna marudu Annabi Ibrahim da ya zo bai bi su ba? Eh, me yasa manzon rahama da tarar da cijan Quraysh suna jagoranci da gargajiya bai bi su ba? Nan baya baya me yasa Dan Fodio bai bi su ba wajen su wannan ba? Sai mu ne za a qul allahumma malikal mulki, duk bata sauka kan kowa ba sai kan mu. To ba mu ba su, ba mu ba abin da suke jagoranci da shi. Kuma ba ma mun yi masu tawaye ba, za mu rutsa tsarin kafircin ƙasar nan. Kuma ku rubuta ku aji, kuna kashe mu wasu za su tashi. Wanda ke da buƙata gun Allah aikinsa ne shi ma, ku zo mu haɗu mu yi. Wanda bai da buƙata a gurin Allah, mu muna buƙata a gurin sa, tsira muke nema. Wallahi sai mun mutsutsuka tsarin kafircin ƙasar nan, addini ya tabbata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.